Tana ƙoƙarin kashe wayarta. "Please, one minute," ya ce. "Please do me a favor." "Eh, what is it again?" "Please always pick my call if I call you. Sorry, if I call you. I'm begging you. I hate you," ta ce. "And one more thing, please." "What again?" Ina ji, ina ji, ina jiye maka irin rashin mutuncin da zan rinka yi maka matuƙar baka daina kirana ba. Bana jin zan amince da kai. Maye kawai. "Please, what again?" Ina yi miki text, please reply me. Ko yaya ne zan ji daɗi. Na ji. Ta yi saurin hanyar ɗin wayar. Maye kawai. Sai daɗin murya. Masu zaƙin muryar nan ba su fiye kyau ba a gaske. Ta ce ta ɗauki wayar ta sanya shi a caji. Wannan kenan.
Wannan kenan. Elbrin tun daga lokacin gani yake ba shi da wata damuwa in dai zai kira ta ta ɗaga, to hankalinsa zai kwanta. Text kuwa in yayi tura mata za ta mayar masa da rashi ne, to wannan ya yi masa daidai idan dai har za ta masa haka. To sau da yawa in yayi mata ba ta fiye masa reply ba, shi ma sai dai ta ce thanks, shikenan. Wannan shine abin da in ta yi kenan take yi masa. Ranar da Izuddin ya je ya same shi, ya ce ya je gidan su Taslim, har ya mata kiss, ji yayi kamar wuka ya soka masa nan, yana ji ya ji zazzaɓi ya rufe shi, yarsa me yake masa daɗi. Izuddin da ya tambaye shi lafiya, me ke damunsa, ƙarya ya shirga masa ba shi da lafiya. Izuddin ya mai fatan samun sauƙi, ya bar shi a cikin damuwa, cikin mawuyacin hali. Hankalin Elbrahim ba ƙaramin tashi yayi ba, saboda ya san halin abokin nasa, ba ƙaramin nan iska ba ne, bai ɗauki zina a bakin komai ba. Allah ne ya san mata nawa ya lalata. Miƙewa ya yi ya fara zarya a falo shi kaɗai. "How can I save my angel from this guy?" Ya dace kansa, cause ya san abokinsa kowace irin mace ya gani duk kamewarta sai ta faɗa tarkonsa. Shu'umi ne na gaske. Dabara ce ta faɗo mar unguwarsu Taslim zai je kawai ya nuna mata, kawai wucewa ya zo yi ya tsaya su gaisa. Daga nan ya gaya mata ta yi taka tsantsan da Izuddin, kar ta sake ta yarda da shi. Banɗaki ya yi da gudu ya watsa ruwa, ya fito ya shirya a gaggauce. Wani da keken shadda ya sa brown da hula ita ma brown. Shigar da ya yi ya yi matuƙar yi masa kyau, kasancewar safari kyakkyawa, kana gani shi kasan ya haɗa jini da Fulani. Gareji ya nufa, ya ɗauki motarsa ya hau hanyar Jambulo. Isarsa ke da wuya ya ɗauki wayarsa ya kira ta da ainihin layinsa da ya taɓa kiranta da shi. Suka gaisa sau biyu, wayar na ringing bata ɗaga ba. A na ukun ta ɗaga. Ita duk a tunaninta mayanta ne mangal. Sai ta ɗaga ta ga ashe abokin Izuddin ne. Daga ɗaga wayar ta yi, ya yi mata sallama, ta amsa. "Yi haƙuri, bana kusa ne." Ta ce ba komai. Ya ce eh, amin. Ya ce ba komai. Ya ce da ita, "Dama na zo nan ƙasan layinku ne, na je wani wuri, shine na ce bari na biyo mu gaisa. Yanzu haka ma ina waje." "Allah, da gaske ke? To gani nan zuwa, dan Allah dan bani mintuna kaɗan." Ya kashe wayar ya kura wa ƙofar gate ɗin su ido. Ai kuwa can sai gata ta fito. Wani doguwar riga ta sa brown da ratsi-ratsin orange, ta sa hijab brown iyakacinsa kafaɗarta da stone a jikin hijab ɗin. Ba makeup a fuskarta, amma ta yi kyau. Karasowa ta yi gunsa, shi kuwa ya fito daga mota a fuskarsa ɗauke da murmushi. "Ranki ya daɗe." Tare da naki. Ranka ya daɗe. Tare da naki, ya ce yana ayyanawa abubuwa a ransa. Kullum sai na tambayi Izuddin kana ina, ya ce min sai na cika fom in ina son ganin ka. Hu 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 ni asuwa, ya faɗa yana riƙe da baki. Abokin nawa, ta faɗa tana mai dariya.
Sosai ma. Ya yi ajiyar zuciya cikin ransa yana zayyana abubuwa da dama. Wallahi Ibrahim, san abokinka ya min mugun kamu. Amin, san abokinka ya min mugun kamu. Don Allah in tambaye ka mana. Ina jinki, ya ce mata kamar mara lafiya. Yanda nake son abokinka haka yake so na kuwa? Shiru yayi yana kallonta, a zuciyarsa ya ce, rabin raina, ina son ki kina son wani, ya faɗa. Can ya nesa sannan ya ce, dama ya gagara magana, ya ƙara cewa a ƙarƙashin zuciyar shi, ina ma kin san da mugun mayaudari kike tare, da ko baki faɗi haka ba. Nan ta gaji da kallon shi, kai shiru, ko yana da wata budurwa ne? Don Allah ka faɗa min, kar ka ɓoye min komai, ta faɗa a marairaice. Ji yayi tausayinta ya kama shi, da gani ba ƙaramin so take masa ba. Tsintar kansa yayi da ce mata, Izuddin ya fi santa a kan sanda ita kanta take masa. Wani murmushi ta saki har da tafi hannu take yi. Ji yayi ba zai iya faɗa mata abin da ya kawo shi ba, abin saboda ganin halin da take ciki ya sa shi zurfin ciki ya ƙi gaya mata halin Izuddin. Sallama ya mata, ya ce zai tafi da wuri don akwai inda yake son ya je. Ta yi saurin cewa, haba, da wuri haka za ka tafi? Eh wallahi, na gode, Allah ya bar zumunci. Da ƙyar ya iya amsa wannan godiya da ta masa. Sannan ya ja motarsa ya nufi gida. Yana jar mota ji yake kansa kamar zai fashe saboda tsabagen sarawa da yake. A daddafe ya sha magani, bacci ya yi awon gaba da shi. Tun daga lokacin da Izuddin ya je gidan su Taslim bai ƙara zuwa ba, amma kullum cikin waya suke. In ta tambaye shi bai zo ba, sai ya ce abubuwa ne suka sha masa kai. Wata rana suna waya da Izuddin, Fatima tana gidan ƙanwar Umma. A nan ta kwana, ita kaɗai ce ta kwana a ɗakin su. Ranar tun kafin Izuddin ya kira ta, ta rinka jin wani irin feelings saboda gurnanin da ta rinka jiyowa daga ɗakin su Umma. Ji ta yi gaba ɗaya ta jike, tana jin fitsari. Ta tashi ta tafi banɗaki don ta yi fitsarin, amma tana zuwa ta tsuguna sai babu wannan fitsarin. A nan ta san ba fitsari take ji ba. Tun tana shekara 16 ta san tana cikin jerin mata masu sha'awa. Gashi yanzu shekaranta 25, ta tafi kan na shida, har yanzu an ƙi a yi mata aure. Tun masu santa suna zuwa don su aure ta ana korar su, har ma yanzu babu kowa sai dai shi Izuddin ɗin. Shi kuma ta tabbatar masa da ba yanzu zai aure ta ba, sai ta gama karatu, ta fara aiki, za ta iya dogaro da kanta, zai aurar da ita. A haka take daurewa, ta rasa wa za ta kai wa kukanta. Kanwar mahaifiyarta, ‘ya'yanta duk mata ne, ta aurar da su, kuma duk ta girme su, suna gidan aurensu, sun ci gaba da karatu a hankali, hankalinsu a kwance a nan gidajen mazajensu. Amma ita nata iyayen sun ƙi su gane tana buƙatar aure, amma su kullum cikin jiyar da kawunansu farin ciki suke, ba sa da tunanin ko ita ma tana tare da matsanancin sha'awa. Duk masu santa da auren ya kore su. Gashi kuwa Allah ya haɗa ta da Izuddin, iya mata wani irin abun da ya sa ta ji natsuwa, ta koma daidai, ba ta ƙiya ƙara zuwa ya maimaita abin da ya mata ba, saboda ta ɗan ji daɗi sosai, ta samu sa'ada. Gashi ya ƙi zuwa, wai abubuwa sun sha masa kai. Ba dama dare yayi ta kwanta sai ta jiyo su Umma suna zuba soyayya, ita kuwa a barta da matsa cinya ko ta sa filo a tsakiyar kafarta. Wayarta da ke ringin ne ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi na Izuddin. Izuddin ne yake kiranta. Daga kai ta yi ta kalli agogo, ƙarfe 2:30 na dare. Kwanciya ta yi, ta ɗauki filo ta rungume tsam a ƙirjinta, ta ɗaga wayar tana lumshe ido. "Baby na," ya ce in a cikin romantic voice.
Ji ta yi wani abu na mata yawo a jiki, muryarsa ya ƙara jefa ta a wani hali. Ta iya cewa saboda halin da take ciki ba ta jin za ta iya magana. "Baby, na kasa bacci, ina ta tunaninki, da ma in ganki a gefe na mana." Yana wani irin murya tare da sakin wani kalan numfashi. Ƙara matsa kafar da ta yi, tana jin dama a ce tana kusa da shi. "Kin yi shiru, baby na, ko kina so na miki kuka ne?" Can ƙasan makoshi ta amsa, "I don't know how to say." Izzuddin wani irin shu'umin murmushi ya saki, ya san ta fara zuwa hannu, da sannu zai cika burinsa. "Baby, say something please," ya faɗa yana ƙara ƙasa da murya. Ji ta yi ta zama wet sosai, tamkar wacce ta yi fitsari. Kasa magana ta yi. "Tofa baby, say you love me ko na ji sanyi a raina," ya faɗa yana wa wayar gwalo. Da ta tattara nutsuwarta ta ce, "I love you." Kiss ya mata blowing ta waya. "Sweet dreams," ya ce. Ta ce, "Night." Washe garin ranar tana haɗa breakfast saboda su Umma ba su fito ba har 9, shi yasa ta yi deciding haɗa breakfast. Wayarta ta ji yana ringing a ɗaki, da gudu ta nufi ɗakin don gudun kada Izzuddin ne ke kira. Ganin mai kiran a waya ne yasa ta sakin tsaki, maye kawai, sai dai ya yi ringing ya kai sau uku sannan ta ɗaga. "Assalamu alaikum." Amsa sallamar ta yi tana harare harare kamar yana kallonta. "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya kawai." Ta ce, "Amin. Ni fa aiki nake yi, ka kira ni anjima." "Na sani, disciple. I just call you to grace you." "Thanks," ta ce tana murguɗa baki. "Deserve one. I'm with you. I'm with you. Sorry, I'm with you," ta ce. "Say what you want to say. I have a lot to do." "Aha. Okay, dan Allah ba wani abu bane. I just want to show you how important you are in my life. I can't do without you. Find a space for me in your heart, please," ya faɗa kamar zai yi wani irin kuka. Ta taɓe baki ta yi, "Call me later, I'm busy." Ta yi hanging kiran. Wani kira ne ya ƙara shigowa, har za ta katse ta ga Izzuddin ke kira. A hanzarce ta ɗaga. Bayan sun gaisa ya ce, "Baby, albishirinki." Ta ce, "Goro." "Yau zan zo 'cause I'm less busy. Mai zaki tanadar min?" Wani daɗi ta ji ya rufe ta. "Anything good, anything good," ta ce. "Are you sure?" "Yes," ta ce. "Even talk is you." Shiru ta yi. "That means you are not happy to see me." "I'm happy," ta yi saurin cewa. "To, sai na zo." A gurguje ta gama abin da take yi ɗin nan. Ji take dama ta janyo lokacin da zai zo take ji. Na yi ta sheƙa, ta shiga wanka, ta sheƙa kwalliya da wani riga da siket in kanti yellow and black. Ta fesa turare ya kai kala huɗu masu sanyi kamshi. Ta yi sallar la'asar, ta zauna tana jiran isowan Izzuddin. Kuna sauraron littafin Lalata daga bakin Nesa Duk Namiji a ƙarƙashin taskar ɗan Hamza. Allah ya ba mu ikon amfana da shi. Mu je zuwa. Izzuddin kuwa yana fitowa sai da ya tsaya a wajen Elbran, farin ciki top a jikinsa da layi. Amin, farin riga ne top a jikinsa da layi layin baki, sai bakin wando, takalminsa ma white and black. Kana kayansa sai sheƙi yake yi. Izuddin ya ƙure wurin iya kwalliya sosai. Gaskiya Izuddin ya iya wanka don ba ƙaramin kyau yayi ba. Ga wani irin turare da ya sa mai mugun ƙamshi. Tare da Ibrahim ya yi yana danne-danne a system. "Ina zuwa haka?" Ibrahim ya tambaye shi. "Zan je gidan su Taslim." "Good," ya ce, "dama na gaji da zama ni kaɗai, mu je in raka ka," ya faɗa tare da miƙewa, amma a ransa so yake ya raka shi saboda kunyar.
Saboda kunya dai kunyar idansa zai hana Izuddin aikata abin da zai aikata da damsel nasa. Wa za ka raka? Cewar Izuddin. Ko ma ka ci gaba da danne-dannenka, wallahi ba za ka so ka ɓata min show ba. Yanda na daɗe ina neman wani ranar yau soyayya zan yi wasu Taslim sosai, amma kake ƙoƙarin ka ce za ka ɓata min. A'a, ba zai yiwu ba, ni kaɗai zan tafi. Kai ka tsaya a wajen kar ka ji daɗin rayuwarka, wai kai na Allah, wallahi da ni ne da kyanka sai dai mace ta fara nema na ta kawo min kanta har gida. Izuddin tun da ya fara magana Elbran hankalinsa ya tashi, ya san yau sai Izuddin ya taɓa dinsal ɗinsa. Ni kaga tafiyata. Izuddin ya juya zai bar falon. Tsayawa Elbran ya ce, "Haba abokina, don Allah kar ka yi wa yarinyar nan haka. She's marriage type, kar ka yi ruining life ɗinta, gwara ka aure ta, please. Ba ta yi kala da using and dump ba, kaji." Wani irin dariyar rainin hankali Izuddin yake yi har da riƙe ciki. "Look at you," ya faɗa yana nuna Elbrand. "Married type my foot. Wannan ai ta yi min girma, ina zan kai ta? Ai wannan in zan girme ta ma bai fi in bata shekara 2 ba. Tab, yarinya yar shekara 16 zan samu na aura, wacce kake cewa married type ce, eating type ce a gurina," ya faɗa. Tana can tana jiran wanda zai yi daidai da ita. A waya kawai ta riƙe ta rikice, ballantana yau da zan mata abin da zai sa ta rinka zuwa da ƙafarta. Bai sai na dawo, ya faɗa tare da juyowa ya fita. Elbiran hankalinsa a tashe ya ɗauki wayarsa ya yi ta kiran Taslim, ta ƙi ɗagawa. Jiye wasu hawaye na zubo mishi, ina ma zai iya gaya wa Taslim wane ne Izuddin. Jiye kirjinsa na masa zafi. Gaskiya ba ƙaramin so yake wa Taslim ba. Ganin ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi, wayarsa ya janyo ya tura wa Taslim text kamar haka: "The one, I call you not picking. Please ki kular min da kanki, ki kuma ji tsoron Allah a duk inda kike. Love you." Ya tura mata, ya buɗe application ɗin Quran a wayarsa, ya buɗe Suratul Yasin yana karantawa a hankali. Ya ji zuciyarsa na sanyi. Isar Isiddin ƙofar gidansu Taslim ke da wuya ya kira ta a waya. "Na iso," ya ce mata. Ya katse wayar, ya ɗauki wani sweet a aljihunsa ya jefa a bakinsa. Taslim, Umma ta je ta samu a ɗakinta ta haɗa magani a cup tana ta sha. Ko ba a faɗa ba ta san maganin mata ne. "Umma, baƙon nawa ya iso." "To, ki kula da kai, ki kula dai, ki kame kanki, kin ji ko?" "Insha Allah," ta ce ta juya ta bar ɗakin tana ƙunƙuni. Ko ba kame kai ba, ku yi min aure kun ƙi, amma ku kullum cikin abu ɗaya kuke. Ta ja tsaki ta koma ɗakin ta ƙara fesa turare, ta ɗauki farantin da ta ajiye a ɗakin tebul a falo ta kai ɗakin baƙi, ta nufi gate dan ta shigo da Izuddin. Iso ta yi mishi har falon baƙi. Suna shiga falon wani irin cafka ya kai mata, ya hau yi mata wani irin kiss ko ta ina. "I miss you, baby," ya rinka cewa muryarsa na rawa. A hankalinsa ya kai bakinsa cikin bakinta, ya rinka sarrafa harshensa a bakinta. Alewar da ke bakinsa ya rinka yi mata wasa da shi a bakinta. Taslim kuwa tsintar kanta ta yi da mugun jin daɗin abin da yake yi mata. Ji ta yi kafarta na rawa, a hankali ta cire bakinta daga nasa, idonta a lumshe. Daga tsayen da suke ta ga ya cika ta, jin shiru ne ya sa ta buɗe ido. Idonta a hankali ganinsa ta yi a durƙushe a gabanta. Ya yi kneel down, idansa ya kaɗa ya yi ja, ya ce da rawar murya, "Baby, I'm sorry. I used myself on you. I can control myself. Please, I'm sorry. Your voice let me go crazy." Zamewa ta yi ta durƙusa ita ma ta kamo hannunsa. "Is okay.
I know how you feel, ta ce, don Allah koma kan kujera ka zauna. Miƙewa ya yi, zuciyarsa yana cewa ƙiris ya rage ki zo hannu yarinya. Ita ma guri ta samu ta zauna tana kallon shi. Wani irin sansa da sha'awarsa su ne suke firgita ta. Baby, can wait ki zama mata a gare ni. Yaushe zaki gabatar da ni gun su dad? Ya ce mata yana kallon cikin idanta. Kar ka damu, da na gama karatu zan gabatar da kai. Dama abin da yake so ya ji kenan. Sun ɗan taɓa hira, ya miƙe zai tafi. Ta ce, sai yaushe? Ya ce, zan dawo ai ko gobe ne. Ban gaji da kai ba, don Allah ka dawo. To, ta ce abin to, ya ce mata. Ya kamo hannayenta ya yi mata kiss. Love you, ta ce. Love you too. Tana sun koyar da kai. Raka shi ta yi ta dawo, ta wuce ɗaki ta kwanta tana tunani. Wannan kenan. A nan littafin Lalata na ɗaya zan dakatar da shi, sai mun haɗu a littafin Lalata na biyu za ku ji shin yaya za ta kasance. Shin Izzuddin zai aikata, zai iya abin in ya lalata rayuwarta zai guje ta koko a haka za su kasance? Shin Ibrahim zai iya aurenta a yadda Izzuddin ya gama lalata rayuwarta? To wannan kenan.